Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A hankali na gabatar da sallah, ina idarwa na kwanta a gurin, barci ne ya ɗauke ni. Hasken rana da hayaniyar mutane ya sa ni buɗe idanuna. Hango wata matashiya wada na yi tana zare min ido tare da saka min wani mashi a wuya. Lashe bakina ne tare da kallonta. Magana suke yi cikin harshen Swahili. Ya sa ni kallon su ƙur sannan na juya musu harshe. Sannan na juya musu harshen, ke ma kin iya yaren Swahili ne? Ƙwarai, to me yasa kika ɗaure mana sarkinmu kuma mahaifina? Murmushi ne mata sannan na ce mata ku gode wa Allah ɗaure shi ne, da ba kwashe mishi gaban shi ne ba, kar ya fita harkata sai na shafe mishi gabaki ɗaya. Da me kike taƙama ne? In ji Firoz. Jarumta, na ba shi amsa. Ku sunce ta. Kunce ni suka yi tare da saka min mashi a wuyana, ban kalle su ba na nufi bakin kogi zan sha ruwa. Ke mafaɗaciya. Ƙirjina ne wani irin bugawa, tabbas an taɓa gaya min suna. Limshe idanu na tare da son tuna inda aka taɓa kira na da suna. Ganin zan ba wa kaina ciwo sa na share zancen sannan nufi cikin ruwan na sha kafin na fito. Ina gamawa na juya tare da kallon su. Budurwar Wada ce ta zo ta tsaya a kusa da ni, ki yi haƙuri duk da dama an ce za ki iya manta komi naki. Amma mu nan da kike ganin mu muna cikin damuwa, domin kuwa saura nan da kwanaki a kawo mana farmaki daga masu safarar mutane zuwa ƙasashen duniya. Ki zo ki ci abinci sai ki bar garin nan. Dan za su iya durowa ko da yaushe suna kama mana mutane tare da kashe mana iyayenmu bayan sun mana fyaɗe, don haka ki nutsu ki bar garin nan. Iya taimakon da kuka min ba zai iya sa ni na tafi na bar ku cikin wannan halin ba, don haka mu shiga gari. Haka muka yi ta zaga garin ina kallon yadda yake kowacce da manyan bishiyoyi. Don haka na ce mata sunana Ikram. Iya shi zan iya tunawa, sauran kuma ban san inda na saka su ba. Za mu iya zama aminai ko? I, Izma za ki iya kirana. Jan iskar garin ne mai ɗauke da ƙamshin furen gulsana na ce mata wannan furen yana da guba mai sakawa mutane suma, sannan kuma da bishiyoyi. Yanzu abin da za mu yi, kin ga wancan kogon, mu je. Juyawa ta yi ta kira Firoz sannan muka nufi kogon, babu komai. Kallon cikin kogon ne sannan na ce mata za ku iya neman maganin ƙwari masu cutarwa a saka. Sannan kuma za mu tattaro mutanen garin mu kawo su nan. Matasan gari da 'yan mata kuma za ku iya zama mu fahimci yadda za mu tunkare su. Ko da muka dawo cikin garin nan muka haɗu aka fara tattaunawa tunda suke ba su taɓa yaƙi ba. Da haka a cikin abin da za mu yi shi ne aka fara sarrafa kwari da baka. Da yadda ake amfani da shi kafin ka ce kwabo. Har sun gane a cikin kwana 3. Ana gobe mutanen za su shigo aka mai da 'yan ƙauyen baki ɗaya cikin kogon nan. Matasan kuma suka haura bishiya. Cikin dare sosai mutanen suka kawo hari, babu wanda ya kula su sai da suka shigo cikin da'irar ƙauyen. Muka sakar musu ruwan kibbau ta sama. Gari guda suka yi iya faɗawa cikin ramin da muka haƙa musu. Ganin haka ni da Izma muka nufe su, tana sakin bakar ina tunkarar su da takobi. Ashe ƙofar rago suka min, domin ganin sun rubta a tarkon mu sai na faɗa a nasu. Ina zuwa gurin suna watsa min raga. Ganin haka Izma ta saka a ci gaba da sakar musu kibbau, haka dai suka yi ta jana ana kashe su. Amma ba su haƙura ba sai da suka ga dab da za su rasa kansu. Suka fisge ni. Ganin haka ita ma Izma ta sako tare da biyo bayan mu, haka suka haɗa da ita da ni. A cikin wani abu mai kama da keji Firoz ne yake ihun kiranmu, na ce mishi ka koma zan kare rayuwarta insha Allahu. Ka koma ka kare garinka. Zan dawo maka da masoyanka. Haka 'yan uwan shi suka riƙe shi har muka ɓace. Firfitowa mutanen garin suka yi tare da kallon hanyar da aka bi da mu. Daga ƙarshe dai ta koya mana yadda za mu kare kanmu. Sannan Izma ta sadaukar da kanta domin ta. Duk da ba mu san wace ce ita ba, amma ina da yaƙinin ƙaddara ce ta kawo ta. In ji Baula. Yarinyar nan ta fansar da kanta sabida yadda ta fansar da rayuwarta domin mu. Iya haka ma ya ishe ni, amma na riƙe alƙawarinta na cewa za ta dawo min da ita. Na riƙe wannan amanar. Ya faɗa tare da fashewa da kuka, su kansu tausayin shi suke yi saboda yaran shi dukka huɗu mata. Duk mutanen sun tafi da su sai Izma ce ta rage. Da haka ko da gari ya haske suka kwashe kayan yaƙin mutanen suka kuma binne su sannan suka koma gidajensu. Firoz yana zaune a gurin. Masoyina.
Ka yi haƙuri, ko da ba na nan zan dawo wata rana domin Ikram ta yi mana komi. Ga mahaifina nan ka kula min da shi, ba zan iya ganin a tafi da ita ba. Ta faɗa haka tare da rungumo shi hawaye yana zubo mishi shi kenan. Abin da alƙalami na ƙaddara ya zana musu kenan, ya musu rubutu a zanen ƙaddararsu lokaci guda sun tafi. Kuka ne ya ƙwace mishi mai ƙarfi sannan ya kalli garin da shawarar da Ikram ta ba da ta ce mishi yanzu dan Allah kuna da wannan fure kuke kallon mutanen nan a haka suke cin zarafinku. Da farko tunda kuna da duwatsu dole ku dawo nan da zama sannan ku koyi sarrafa makami musamman da kuka kasance ƙananun mutane. Sannan daga can za ku iya ƙarar da mutane ba iyakar bishiya ba. Amma kun zauna sai an zo an tozarta matanku me haka? Dan Allah ko da bana nan ku taimaka wa kanku. Ta faɗa hakan yana juyawa ya gaya musu abin da za su aikata tare da yadda suka yi da Ikram. Sarwat, Sarwat ɗauke ta ku faɗa cikin ruwan ku tsira da ranku. Ikram ki gudu. Sultan Ahmad Mehran ya turo mu. Buɗe idanuna ne ina kallon cikin kejin mai ɗauke da mata da yara riƙe hannun Izma ta yi tare da ɗaura kanta a kafaɗata insha Allahu zan maida ki gurin ahalinki. Ba na jin tsoron komi ko fargaba saboda ina tare da jarumar jarumai. A kan me zan tuna abin da ya wuce min? Iyaye na da muhimmanci, masoyi yana da daraja, kar ki sake ki manta da Firoz kamar haka na tafi. Ban koma mishi ba sai da kyautar mutuwar shi. Babban burina a duniya na san waye Sultan Ahmad Mehran shi nake nema idanu rufe. Hawaye ne ya zubo min ina kallon yadda ita ma take kuka ta ce min Ikram ki yi haƙuri ya kashe miki masoyi ko? Goge ƙwallon ne sannan ne wani irin murmushi ta gefen baki sannan na maida hankalina kan abin da nake yi. Lallai jinin shi ya tabbata gaban sarki Ikram. Ba zan taɓa komawa ga mahaifinta ba har sai na taimaka miki kin ɗauki fansar jinin masoyinki. Gyaɗa kai na har muka isa wani gari mai suna Sira. A nan ake cinikin bayi kamar yadda ake cinikin dabbobi. Kowa ya gan mu da Izma hari yake kawo mana. Da haka muka tsaye. Muna tsaye aka ja gefe tare da yin kuskus aka ce mana ke mai idanun mage ku bi wancan mutumin. Ba musu na riƙo Izma muka nufi inda mutumin yake sannan ya kai mu gidan da wasu mutane suke. Muna shiga cikin gidan suka yi ta kallon mu har suka gama sannan ɗaya daga cikinsu ya ce masa doguwar ta yi min, wadar ce ba na buƙata. Kai hannu suka yi za su juya da Izma ne maza na juya hannunsu. Cikin zafin nama komawa da baya mutumin ya ita kuma ta ƙanƙame ni. Mafaɗaciya. Da saurin fusata haka ke nake buƙata ba ita ba. Kallon shi ne sannan na kalli yadda yake kallon Izma. Tare suka kawo mu, tare za ka saye mu idan ba mu maka ba za ka iya. Da gudu mai tsaron lafiyar su ya kawo min sara tsalle ne tare da lanƙwashe kafafuna sannan na dira a ƙirjin shi. Bayan na zari wani abin da Izma ta kama gashin da shi na soka mishi a wuya. Ikram! Juyawa ne na ga sun riƙe wuyarta da takobi murmushi na irin ta kayi kuskuren taɓa min ita. Juyawa ne tare da ɗaura wuƙar da suke yanka tufa na wurga mishi. Sai da ta huda ƙirjin sannan na kalli mutumin. Wanda yake zaune ko a jikin shi. Sauran na gefen shi da suka sunkuya tare da yin kuskus suka kalle ni. Daga wani yanki na duniya kika fito? Wannan ba matsalar ka ba ne. ‘Yar uwata ta yi ciwon kai. Allah ya bani baiwar gintse numfashin kowa. Tasowa mutumin ya tare da cire babbar rigar shi sannan ya ƙura min ido yana faɗin zan ɗauke ta amma ki fara gwada ƙwanjinki da ni sai na san abin yi. A duniyar faɗan kareti zafin nama ita ce nasararki. Kar ki sake maƙiyinki ya san abin da zai saka ki kuka a faɗanku. Kar ki sake ki ba wa maƙiyi damar kai ki ƙasa. Zafin namanki shine nasararki. Kin ji ko mafaɗaciya? Ba zan iya tuna muryar waye shi ba amma tabbas ya gaya min abin da ya dace. Alama mutumin ya yi min sannan ya koma baya haka kawai na ji raina ya ɓaci sosai da mutumin. Tsanar da ban san daga inda na fara shi ba. Na tattara na ta gabaki ɗaya na tsane shi don haka ko da muka fara faɗan cikin zafin nama muke kawo junanmu mugun nufi. Sai dai yadda yake sauya salon shi nake kuma iya bin shi har na kai mishi duka ya saka shi fahimtar na fi shi zafin nama. Sosai na hargitsa mishi lissafi sai da ta kai baya iya kare kanshi kafin na ƙyale shi. Waye ya koya miki faɗa haka? Juyawa ne abuna zuwa gurin Izma na durƙusa tare da rungume ta ina cewa ba zan taɓa barin wani ya cutar da ke ba ko da kuwa hakan sadaukarwa ce a gare ni. Duk wanda yake da buƙatar mu ƙofa a buɗe take. Babu wanda ya isa ya raba mu.
Na faɗa da ƙarfi sannan na juya gare su ina riƙe da hannunta. Kun yi min kuma zan saye ku a haka, sai dai kuma inda zan kai ku yana da matuƙar hatsari. Don wasa da rayuwarku za ku je yi. An haife ni ne don na yi wasa da rayuwata, ba a haife ni don na bautawa kowa ba, sai Allah na. Na faɗa ina kallon shi. Ƙura min ido ya yi tare da kallon ‘yan uwan shi, gyaɗa kai ya yi sannan ya ce min za ki iya tafiya. Juyawa ne tare da barin ɗakin aka nuna mana hanyar da za mu bi. Me kuka fahimta a kalamanta? Wallahi ni ma tsoro ne ya kama ni, don haka shi ma ya yi wannan furucin lokacin da muka nemi haɗin kan shi domin mu kashe abbanmu. Yau ga wata mai kama da shi da muryar shi ta ba mu amsar shi. Kai, murya ce kawai amma babu wani kama da suke yi. Sai dai kuma zan ci gaba da binciken ta har sai na gano gaskiya. Amma tana da zafin nama sosai kuma bata wuce 18 ba amma ta iya wannan ɓarnar. Idan ta gawurta za a shiga uku da ita a duniya. Ana kai mu ɗakin abinci aka kawo mana mai shegen kyau da daɗi. Sallah da ke kaina na sauke sannan na zauna tare da kallon abincin da Izma take kallon shi ita ma. Dan ban yarda da abincin ba. Kallon kunnenta ne na ga azurfa ne, ba na azurfar kunnenki. Tana bani na soka cikin abincin sannan na rufe abincin. Can na buɗe tare da cirewa. Ɗan kunnen ya yi baƙi ƙirin. Murmushin gefen baki ne sannan na ɗauki abincin na koma wannan babban falon. Na watsa musu a gabansu. Lallai na samu abin da nake buƙata. Har kin fahimce? Har kin fahimta? Har kin fahimci akwai guba a cikin abincin? Watsa mishi kallon banza ne sannan na ce mishi waye ya gaya maka ni jahila ce irin ka? Lokacin da muka shigo na daki wancan ƙartin ina kallon ka gyaɗa wa matar da za ta shiga da mu cikin gidan kai tare da kallon mu. A duk inda zan shiga nakan ba wa ƙwaƙwalwata muhimmancin lissafi sama da zuciyata. Don haka ka kawo min abin da za mu ci ko kuma na yi maka wankan da gurɓataccen abincin da ka ba mu. Me yasa ba ki da hankali? Ya daka min tsawa cikin izza da fushi. Ba a haife ni a cikin babban gida ba, don haka sauke muryarka ƙasa yanzun ka ce ka samu abin da kake nema. Ce maka aka yi ni ƙaramar haja ce da za ka same ni a ruwan sanyi? Izzar da take cikin zuciyata ta wuce wadda yake zuciyarka. Ni haihuwata aka yi da shi, kai kuma ba mamaki tsintar ta kai. Kar ka ƙara min tsawa don zan iya tafiya babu wanda ya isa ya dakatar da ni. Ina faɗar haka na juya tare da barin gurin har zan ƙulle. Na ce mishi yanzu za ka kawo mu kuma da kanka idan ka wuce daƙiƙa 360 sai dai wata ba dai ni ba. Anya ba jinin shi a jikin yarinyar nan kuwa? Kalaman shi ne akan harshenta ina jin tsoro Suleiman. Yarinyar nan tana da ɓoyayyen al'amari a tare da ita. Don Allah mu haƙura da neman wanda zai mana aiki nan. Mu je mu yi ta saka bayi suna jarrabawa. Ka yi min shiru Mumtaz. Ka yi min shiru na ce. Ni ɓauna ne saniyar saki ba zan kuma juyawa ba. Don haka zan tafi da ita kuma zan mata duk abin da ta ce. Cin amana a jininmu yake don haka zan. Amir Suleiman ga abincin nan. Ta faɗa a hankali juyawa ya yi amsa sannan ya juya ya nufi cikin gidan. Ko da ya shiga ya same mu a tsaye ajiye abincin ya tare da zama ya zuba komi ya fara ci sannan na zauna ni ma na fara ci. Na yi wa Isma magana ta fara ci. Ba mu kula shi ba amma kuma na fahimci akwai magana a bakin shi. Ina gayyatar ki turakata. Bugawa ƙirjina ya yi tare da ƙura mishi ido sannan na ɗauke kaina wani irin murmushi ne iya gefen bakina sannan ɗauki nama na ƙara wa Izma. Ina buƙatar gorar giya. Abokiyar tafiya na tana sha. To ranki shi daɗe Sultana. A hankali na ɗaga idona na kalle sannan na sunkuyar da kaina domin wannan kalmar ba sabo ba ne a gare ni. Na sha jin shi a wasu lokuta da ba zan iya tunawa ba. Fita ya yi muka ci abincin. Kawo mana gorar giya ya sai da ya sha sannan na bar ta sannan na bata ta sha domin ni ba zan sha ba idan na sha na san haramun ne. Da haka na maida hankali na kanta tunda na ga ta ji daɗin giyar. Har kusan lokacin sallah tana sha kafin na lura ta fara bugar da ita. Tashi ne na gabatar da sallah. Ina sallar isha'i na ga ta tuntsura. Gyara mata kwanciya ne sannan na nufi hanyar waje inda na samu matar na a tsaye da kayan sawa a hannunta. Miƙa min ta na nufi ciki na saka sannan na fito. Kallona take cikin murmushi ta ce min kina da sirrintacciyar kyau. Murmushin gefen baki ne sannan ta miƙa min turare na shafa tare da nufar hanyar da ta nufa. Ina tafiya ina kallon shigar jikina haka na shiga babban falon yana zaune sai haɗa lissafi yake tare da shirya komi. A hankali na tsaya tare da gyaran murya. Ɗago kai ya cikin nutsuwa ya ce min zauna Zinariya, ba ni da lokaci ina jin ka. Ki zo ki zauna a cinyata. Ɗauke kai na yi ina mai kallon ko'ina. Muryar shi ne ya katse min nazarin da nake yi. Ba baiwa na ɗauke ki ba aiki za ki min amma don Allah ki zo nan ki zauna. Babu musu na nufi gurin da yake nuna min wato kan cinyar shi na zauna.
Hannun shi ya kawo tsakanin cikina ya manna ni a jikin shi. Wani irin tartsatsi na ji tare da hasko min hakan ya taɓa faruwa amma kamar mafarki kamar a zahiri. Wasa yake yi. Zan ɗauke ki aikin sirri na wata 6 a masarautar Morocco. Za ki min wani aiki ne na musamman, sannan za ki gama ki yi tafiyarki. Kawai abu ɗaya nake so ki rufe. Shaida. Juyawa na kalle shi sannan na ɗauke kaina na ce mishi, wani irin aiki kenan? Kin taɓa kisa? Juyawa na cike da mamaki ina kallon shi sannan na ce mishi, ba zan yi aikin ba. Ki yi haƙuri, dole ce ta kawo hakan. Zalunta ta suka yi, suka ƙwace mulkin daga hannun mahaifina, suka kashe min ƙanina. Cikin alhini da tashin hankali yake gaya min yadda suka ci amanar shi tare da kashe mishi mahaifi da ‘'yan uwan shi. Kuma sun hana shi ko da tsinke ɗaya ne na masarautar, wai ya haramta mishi. Babban mutum ne fa, sai gashi yana kuka sosai, don haka na sauka akan cinyar shi na mishi alƙawarin zan dawo mishi da mulkin shi, idan ya kama har da kisan zan yi don na cika mishi alƙawarin shi. Amma da sharaɗi, matuƙar na fahimci kun ci amana ta, to wallahi zan sare kanka na ajiye a wajen gari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.